To a labaran za ji cewar shugaban ƙasa Bola Tinubu ya karrama zaratan sojin da aka yi kisan gilla da lambobin karramawa na ƙasa tare da alƙawarin ɗaukar nauyin karatun yaran su. Ƙungiyar ƙwadago ta ce za ta umarci kwamitin rabon arzikin ƙasa ya riƙa biyan ma'aikatan jihohi sabon albashi matuƙar gwamnoninsu suka ƙi aiwatar da tsarin. Sanata Abdul Ningi ya bai majalisar dattawa don kwanaki 7 ta janye dakatarwar da ta masa ko kuma ya maka ta kotu. Sannan a ƙetare, Faye ya zama sabon shugaban ƙasar Senegal. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Garin ya waye a wannan rana ta Alhamis, 18 ga watan Ramadan, shekara 1445 bayan hijira tafiyan halitta Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, 28 kenan ga watan uku na shekara 2024 miladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya karrama zaratan sojoji 17 da aka yi wa kisan gilla makonni 2 daga gabata a jihar Delta da lambobin karramawa na ƙasa. Kazalika shugaban ƙasar ya bayar da kyautar gidaje ga iyalan sojojin tare da ba su tallafin karatu, ciki har da yaran wasu matan sojoji guda uku da ke ɗauke da juna biyu da ba kai ga haihuwarsu ba, inda shugaban ƙasar ya ɗauki nauyin karatunsu tun daga matakin firamare zuwa jami'a. Tinubu, wanda ya sanar da hakan a jiya Laraba yayin binne mamatan a makabartar sojoji da ke Abuja, ya kuma ba da umarnin biyar haƙƙoƙin mamatan ga iyalan nan da kwanaki 90 masu zuwa ba tare da bata wani lokaci ba. A yayin binne sojojin, iyalan su sun nemi ayyuka marigayin adalci, da kuma shugaban ƙasa ya ayyana cewar dole ne jagororin yankin Niger Delta su fito da mutanen da suka aikata ta'asar ga sojojin a lokacin da suke je garin na Okuama domin aikin wanzar da zaman lafiya.
To nan kuma a yau ne za a haɗa ɗaliban nan 137 da aka kuɓutar daga hannun 'yan bindiga da iyayensu, kamar yadda gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar. Sakataren gwamnatin jihar Kaduna, Dr. Abdulkadir Maiyar, ne ya tabbatar da haka a ranar Laraba. Ya ko bayyana haka ne lokacin da ya karɓi bakuncin iyayen yaran da aka sace a fadar gwamnatin jihar, inda yanzu haka ake ci gaba da duba lafiyar jikin ɗaliban. A nasu jawabin, ɗaya daga cikin iyayen yaran mai suna Idris Abdullahi ya yaba wa ƙoƙarin da gwamnati ta yi na kuɓutar da ɗaliban, inda ya ce sun shiga wani mawuyacin hali da ba za su iya cewa komi a lokacin ba.
Masu ruwa da tsaki a ɓangaren ilimi na ci gaba da yin kira ga gwamnatin jihar Kano akan su ƙara rabanya ƙoƙarinta wajen magance matsalar ƙarancin malamai da kuma ƙarancin makarantu domin rage yawan yaran da ba sa zuwa makaranta a jihar nan. Wannan buƙatu su ne abubuwa da suka mamaye wani zauren tattaunawa da aka shirya jiya a ƙaramar hukumar Ajingi ta jihar Kano, wanda wani shirin ƙawancen inganta harkokin koyo ga kowa a ƙasar nan mai suna Plane ya tsara, sannan kuma wani shiri na ceto ƙananan yara mai suna Save the Children International ke aiwatarwa. Da yake jawabi a wajen taron, wakilin shirin Ibrahim Haruna ya bayyana matsalar damar samun zuwa makarantu da kuma ƙarancin malamai da talauci da kuma ƙalubale na jinsi a matsayin wasu daga cikin dalilai da ke kawo nakasu ga harkokin koyarwa a ƙaramar hukumar. Da yake nasa tsokacin, shugaban hukumar ilimin bai ta jihar Kano, wanda ya samu wakilcin mukaddashiyar sakatariyar hukumar Amina Umar, ta tabbatar da kalubalen da ake fuskanta. To sai dai ta ce gwamnatin jihar Kano na ƙara gina makarantu da kuma ɗaukar malamai tare kuma da inganta walwalarsu domin magance matsalolin da suke fuskanta.
To daga nan Kanon Dabo bara mu tsallaka can Bauchin Yakubu, inda dakataccen sanatan Bauchi ta Tsakiya zauren majalisar dattawa Abdul Ningi ya aike wa da shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio wasiƙa, inda yake nema a janye matakin dakatarwar da aka yi masa. Ningi ya rubuta wasiƙar ne ta hannun lauyan Femi Falana SAN, inda ya bayyana cewar matuƙar ba a janye dakatarwa a cikin kwanaki 7 masu zuwa ba, zai maka majalisar gaban babbar kotun tarayya. A ranar 12 ga watan da muke ciki ne majalisar dattawa ta dakatar da Sanata Ningi tsawon watanni 3 saboda ikirarin da ya na cewar an yi wa kasafin kuɗin bana cushen naira triliyan 3 da biliyan 7. Sai dai makonni 2 bayan dakatarwar da aka yi masa, Sanata Ningi ta hannun lauyan sa Femi ya bayyana cewar dakatarwar ta ci karo da doka. An karɓi wasiƙar tasa a ofishin shugaban masu dattawa a ranar Laraba.
Gwamnan jihar Ogun Dapo Abiodun ya bayyana cewar gwamnatinsa za ta fara siyar da shinkafa ga al'ummar jihar, inda za ta zabta rabin farashin shinkafar domin rage yanayin tsadar rayuwa da ake fuskanta a ƙasar nan. Ya bayyana haka ne a yayin wani taron buɗe baki na musamman da aka shirya wa limamai da kuma sauran malamai na jihar a masaukin shugaban ƙasa da ke Abeokuta a shekarun jiya. Gwamna Abiodun ya bayyana cewar za a fara aikin siyar da shinkafar ne ga ma'aikatan gwamnati. Abiodun ya kuma bayyana cewa an kafa kwamiti da zai kula da yadda za a sayar da al'umma shinkafar, inda ya ce gwamnatinsa ta yi ragin kaso 50 cikin 100 na farashin.
To ita kuwa ƙungiyar kwadago da TUC ta ce tana tsara matakan ladabtarwa da ya kamata a ɗauka kan gwamnatocin jihohi da za su ki aiwatar da sabon tsarin albashi mafi kankanta da zarar an amince da shi. Shugaban ƙungiyar TUC na ƙasa Festus Osifo shine ya bayyana haka yan wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin a daren jiya. Ya ce matakan za su haɗa da buƙatar asusun kasafta arzikin ƙasa ya riƙa biyan ma'aikatan jihohi da gwamnoninsu suka ƙi biyan sabon albashin kai tsaye. Ya ce tsarin albashi na naira 30,000 da ake kai yanzu haka ba zai wadace ma'aikacin ƙasar na wajen tafiyar da harkokinsu na yau da kullum ba, inda ya koka kan yadda har yanzu akwai wasu gwamnoni da ba su aiwatar da mafi ƙarancin albashi a naira 30,000 ba, shekara 5 kenan bayan da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da shi. A lokuta daban-daban da ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC sun sha yin kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya gaggauta aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi da ake ta dako a halin yanzu.
A nan kuma ƙungiyar kwadago ta NLC ta ki amincewa da sake zaɓen shugaban jam'iyyar Labour na ƙasa Julius Abure da aka yi a Laraba a yayin babban taron da jam'iyyar ta gudanar a Nnewi da ke jihar Anambra cikin tsauraran matakan tsaro. Ƙungiyar ta NLC ta bayyana taron na jam'iyyar a ranar Laraba a matsayin haramtacce, inda ta sha alwashin cewa ba za ta amince da Abure a matsayin shugaban jam'iyyar ba. Da yake tsokaci akan babban taron jam'iyyar, mai magana da yawun ƙungiyar NLC Benson Upah ya bayyana cewar taron an shirya shi bisa rashin gaskiya da kuma adalci. Ya kuma ce a dakace matakin da ƙungiyar ta NLC za ta ɗauka.
To shi kuwa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce rashin kyawun aƙidu da manufofi a tsakanin jam'iyyun ƙasar nan ke sawa ana yawan samun sauyin sheƙa daga wata jam'iyyar zuwa wata. Ganduje ya bayyana haka ya Laraba yayin ƙaddamar da jami'an shiyoyin jam'iyyar na ƙasar nan domin kawo gyara kan irin wannan matsala. Ya ƙara da cewar jami'an su ne za su kasance masu kula da ayyukan jam'iyyar na shiyoyin Najeriya, inda ya ayyana gwamna Hope Uzodinma na jihar Imo a matsayin jami'in shiyar jam'iyyar kina shiyar kudu maso gabashin Najeriya, sai gwamna Abdulrahman Abdulrazak na jihar Kwara a matsayin jami'in ta na shiyar arewa ta tsakiya, da gwamna Mai Mala Buni a matsayin jami'in jam'iyyar APC na shiyar arewa ta gabas. Kazalika ya sayar da naɗa gwamna Obasa na jihar Kaduna a matsayin jami'in jam'iyyar APC mai kula da shiyar arewa maso yamma, sai gwamna Babajide Sanwo Olu na jihar Lagos mai kula da shiyar kudu maso yammacin Najeriya, yayin da gwamna Bassey Otu na jihar Cross River zai kula da shiyar kudu maso kudancin Najeriya. Ganduje, wanda ya kasance tsohon gwamnan jihar Kano, ya ce ana sa ran jami'an da aka haɗa za su samar da kyakkyawan tsari kenan wajen yanayin tafiyar da harkokin jam'iyyar a faɗin Najeriya.
A nan kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya miƙa saƙon taya murna ga Bassirou Faye kan nasarar da ya samu na lashe zaɓen shugaban ƙasar Senegal. Shugaba Tinubu ya bayyana cewa zababben shugaban ƙasar Faye ya zo da ɗimbin muradin samar da cigaba, inda ya masa fatan samun nasara yayin da yake gudanar da ayyukansa a matsayinsa na sabon jagoran al'ummar ƙasar Senegal. Shugaban ƙasar ya kuma taya shugaba Macky Sall murnar yadda aka kammala zaɓen cikin kwanciyar hankali da lumana. Shugaba Tinubu ya bayyana cewa nasarar da aka samu a zaɓen shugaban ƙasar Senegal da kuma yadda aka gudanar da babban zaɓen ƙasar Liberia a watannin baya ya tabbatar da yaƙinin da ake da shi na cewa tsarin demokuraɗiyya ya kafu a yammacin Afirka.
Agogo na cewa ƙarfe 6 mintuna 9 a garin Koɗe da ke Dawakin Kudu a nan jihar Kano. 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. A dakace mu. Barka da dawa daga sashen talla, kuma labaran ake sha kai tsaye daga nan Arewa Radio, faɗa ra'ayinka. Za ma ku iya muhawara kan labaran a dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Radio 93.1. To a ƙetare, bayan kammala tara ƙuri'un da aka kaɗa hukumance, a yanzu aka an ayyana Mr. Diomaye Faye a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar Senegal, inda ya samu kaso 54.28 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa zagayen farko na zaɓen. Rahotanni daga hukumar ƙidayar ƙuri'un ƙasar da ke ƙarƙashin ɓangaren shari'a.
Sun bayyana cewar Faye ya zarta ɗan takarar jam'iyya mai mulki wanda ya kasance tsohon firaministan ƙasar Ahmadu Ba, wanda ke da kaso 35.79 cikin 100 na ɗaurin da aka kaɗa. Yanzu haka hukumar kula da kundin tsarin mulkin ƙasar ce za ta kammala tabbatar da nasarar da Faye ya samu, wanda aka saki daga gidan yari kwanaki 10 kacal kafin zaɓen nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Faye mai shekara 44 na shirin zama shugaban ƙasar mafi ƙarancin shekaru a tarihin Senegal.
Masu amfani da layukan sadarwa ta ƙasa ta yi kira ga hukumar sadarwa ta ƙasa da ta umarci kamfanoni na sadarwa da kada su tsawaita wa'adin da suka bayar na haɗa layukan waya da kuma lambar shaidar zama ɗan ƙasa ta NIN, inda tun da farko, idan za a yi tunawa, hukumar an bayyana cewa a ranar 29 ga wannan watan Maris ne za a rufe dukkanin layukan da ba a haɗa su da lambar shaidar zama ɗan ƙasa ta NIN ba. To sai dai ƙungiyar masu amfani da layukan sadarwa sun yi kira da a tsawaita da kawo wannan lokaci, inda shugaban ƙungiyar ya bayyana wa jaridar Punch cewa akwai buƙatar a tsawaita sakamakon matsalolin da ake fuskanta, inda ma'aikatan kamfanonin sadarwa ba sa iya karɓar dukkanin bayanan da ake buƙata domin ganin an haɗa layukan sadarwa da kuma lambar NIN, inda kuma yayin da ake amfani da manhaja ake samun matsalar tangarɗar yanayi wurin ganin an saka dukkanin bayanai. A don haka ne suke buƙatar da tsawaita lokacin. To amma dai kamar da aka sani tun da farko, kamfanonin sadarwa sun bayyana cewa babu gudu babu ja da baya, a ranar 29 ga wannan watan Maris ne za a rufe dukkanin layuka da ba su haɗa da lambar shaidar zama ɗan ƙasa ta NIN ba.
To ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta bayyana ɗan wasan Inter Milan Lautaro Martinez a matsayin wanda za su saya idan har suka gaza sayan Victor Osimhen da suka daɗe suna zarcin sa kasuwar musayar 'yan wasa. Ƙungiyar ta Chelsea ta jima tana zarcin Osimhen, amma ƙungiyar Napoli ta nasarar riƙe ɗan wasa na Najeriya. A watan Disambar 2023 ne da shugaban ƙungiyar Napoli Aurelio De Laurentiis ya wallafa hotunan Osimhen inda yake sa hannu kan da ya tsawaita kwantaraginsa da ƙungiyar zuwa shekara 2026. Sai dai har zuwa wannan lokaci ƙungiyar Chelsea bata daina zawarcin ɗan wasan na Super Eagles ba, inda wasu rahotanni ke bayyana cewar ɗan wasan mai shekara 25 ba zai ci gaba da zama a Napoli ba.
Hasashen masana ya bayyana cewa ranar yau da yardar Allah a birnin Kanon Dabo da Katsina za su kasance cikin hasken rana akan ma'aunin Celsius 42, yayin da Gombe da kuma Yolan jihar Adamawa za su kasance cikin zafi akan ma'aunin Celsius 45. Idan muka leƙa yankin kudu, Asaba da ke jihar Delta da birnin Benin da ke jihar Edo za su kasance cikin gajimare akan ma'aunin Celsius 38, yayin da Ikejan jihar Lagos da Akure da ke jihar Ondo za su kasance cikin yanayin sanyi akan ma'aunin Celsius 36. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, na Accra da ke ƙasar Ghana zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 33, yayin da Dakar da ke ƙasar Senegal zai kasance cikin yanayin sanyi akan ma'aunin Celsius 20.